الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Jimadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 11, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna cikin Suratun Nisa. Wannan shine zai zama majalisi na biyu a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma majalisi na 384 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta farko ta wannan sura, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wannan ayar mun dan taba tafsirin ta bayan muqaddima da muka yi a darasin da ya gabata, a inda muka karanta gaban farko, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wanda mun dan yi bayani ɓangaren abin da ya shafi ɗaliban larabci. Muka ce kuma khitab ne da Allah yake fuskantar da shi zuwa ga dukkanin mutane, duk da suran madaniya ce. A salo da aka sani na surori madaniya suna fuskantar da kira ne zuwa ga masu imani, amma a wannan suran an fuskantar da kira zuwa ga wato mutane baki ɗaya, don a yi bayanin cewa lallai risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama risala ce zuwa ga dukkanin mutane. Kalmar annasu kuma muka ce asali daga wato daga unas ne, aka cire alhamza din saboda sassautawa, wanda suka ce an tsago ta ne daga al'unus, wanda shine abin nan samar da natsuwa da abin nan da ɗebe kewa ga abin da wanda kake tare da shi. Domin shi ɗan adam ɗabi'arsa ne ba zai iya zama shi kaɗai ba, dole yana buƙatar wanda zai zauna tare da shi ya riƙa ɗebe masa kewa. To daga nan aka tsago musu, aka tsago wa jinsinsu suna, ake kiransu al'inasu ko al'unas, sannan aka dawo ana cewa annas. Wannan shine dai abin da malamai suka faɗa dangance da asalin wannan suna na annasu, ana nufin mutane, jinsin mutane gaba ɗaya. To da wannan sai zama nida'a ne shamil li jami'il mukallafin, kira ne wanda yake gamamme, wanda aka fuskantar da shi zuwa ga dukkanin mukallafai. Mukallafi shine kuma wanda yake baligi mai hankali, shi aka cewa mukallaf, baligi wanda yake mai hankali. Aka shigarwa kalmar alif da lam, wato wannan isim din aka shigar masa da alif da lam, aka ce annas, ya ayyuhan nas, aka shigar masa alif da lam al-mufida lil istighraq, Wadda wannan alif da lam ɗin tana fa'idantar da istighraqi, saboda madmunun nida yunawilu jami'al mukallifin, saboda abin da kiran ya kunsa ya shafi dukkanin mukallafai ne. Ba kira ba ne da aka fuskantar da shi kaɗai zuwa ga muminai ko kuma zuwa ga wani jinsi na mata ko wani abu. Kira ne wanda aka fuskantar da shi zuwa ga dukkanin mukallafai. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Attaqwa muka ce ma'khuzun ce min alwiqaya, wannan mun sha faɗa, an karɓo ta ne, an tsago ta ne daga alwiqaya, shine wato kariya, samar da kariya. An yattakhiza al-insanu wiqayatan min azabillah, mutum ya riki kariya daga azabar Allah. Da me zai riki wannan kariyar? Bi fi'li awamirihi wajtinabi nawahi, da aikata dangin umarni da Allah ya bayar da kuma nisantar abubuwa na hani da Allah ya hana. Ta wannan hanyar mutum zai sama wa kansa kariya daga azabar Allah. Lafazin ar-rabbu da ya zo a ciki aka ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir, shine mahalicci, mamallaki, mai gudanar da al'amurra. Kalmar ar-rabbu tana kunshe da wa'innan ma'anonin guda uku. Khaliqun, mahalicci, ai mujidun min al-adam, mai samarwa daga babu, shine asalin al-khalqu, samar da abu daga babu. To Allah shi kadai yake da wannan sifa, ba wanda isa ya samar da abu daga babu sai Allah. Sai dai ka canza wani abu daga wani abu ya zama wani abu daban, a ce wani shi ya kirkiri kaza, amma ka samar da abu daga babu, wannan aikin Allah ne kadai. Kenan ya ka ce alkhalqu, halitta na Ubangiji, shine samarwa daga babu. Almaliku shine kuma wato mamallaki, ma'ana la yushrikuhu ahadun fi mulki, ba wani da yake tarayya da shi a cikin mulkinsa. Mudabbir kuma shine mudabbirul lil umur, wanda yake gudanar da al'amurra, yake sarrafa al'amurra ala ma taqtadihi hikmatuhu, akan abin da hikimarsa take hukuntawa. Anan sai mu fahimci wajabcin takawa, wajabcin kiyaye dokokin Allah, wajabcin tsoron Allah ga dukkanin mutane. A yayin da Allah ya fuskantar da khitab din zuwa ga dukkan mutane, wanda wannan ya nuna cewa wajibi ne dukkan mutane su ji tsoron Allah. Ba wai muminai kadai ake cewa su ji tsoron Allah ba, ko musulmi kadai ake cewa su ji tsoron Allah ba, ko a ce Ahlus sunna kadai ne za a ce su ji tsoron Allah, ko kuma a ce malamai ne kadai za su ji tsoron Allah. Mutane muna da ɗabi'a, idan wani abu ya faru sai a ce kaga malami ne fa, ko a ce dan izala ne fa, ana mamaki shi ya zai yi ya saba ma Allah. An nuna cewa kamar tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah sai dai malami, ko kuma tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah sai dai wanda yake Ahlus sunna ne. Amma shi da yake ganin kansa ba Ahlus sunna ba, gane yake shi ya halatta ya saba wa Allah, ko kuma tunda shi ba malami ba ne dan ya saba wa Allah ba komai. To ko kafiri ya saba wa Allah, za a rubuta masa laifi. In ya saba wa Allah wajen kin bin umarninsa, kafiri ya ki sallah, to sai a rubuta masa zunubin bai yi sallah ba. Ranar gobe kiyama za a tambaye su ma salaka kun fi saqar, za su ce lam nakum minal musallin. Me ya shigar da ku ta sakara? Ce ai dan ba mu kasance cikin masu sallah ba. Kaga ashe ya nuna hatta kafiri za a kama shi da laifi a ranar gobe kiyama saboda rashin sallah, zakka, azumi da sauran ibadodi. Haka kuma duk abubuwan da yake wanda suka saba wa Allah ana rubuta masa laifi akan wannan, bayan laifin kafircinsa. Don haka tsoron Allah abu ne wanda ya wajaba akan kowa, akan dukkanin mutane. Shi sa Allah ya ce ittaqu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokinsa. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, ubangijin nan naku wanda ya halice ku daga rai guda, wanda ya halice ku daga rai guda. Wannan allazi din sifa ce ta shi ar-rabbu din, sai dai sifa ce kashifa. Ma'anar kasancewar ta kashifa ai muwaddiha li hadhihi rububiyya, sifa ce da ta zo don ta haskaka mana ita wannan rububiyya din. Da aka ce mana ittaqu rabbakum, to menene rububiyya din? To sai wannan sifa ta zo don ta haska mana ma'anar rububiyya ko wani sashi na ma'anonin rububiyya. Shi yasa malamai suka ce sifa ce kashifa, ba a ce muƙayyada ba, domin idan aka mayar da ita sifa muƙayyada, To sai ya kasance kenan akwai wani Ubangiji wanda ya halicce mu daga rai guda, sannan akwai wani Ubangiji wanda kuma ba daga rai guda ya halicce mu ba. Kaga a nan ba kaidi ba ne. Ashe wannan sifa da ta biyo baya, allazi khalaqakum min nafsin wahida, sifa ce kashifa, ta zo ne don ta bayyana mana wato wane ne ubangijin namu, mene ta bayyana mana wasu daga cikin ma'anonin rububiyya. Wato wannan shine ma'anan allazi khalaqakum min nafsin wahida, ma'ana ubangijin nan naku da aka ce ku tsorace shi, ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa, shine dai wannan wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, min nafsin wahidati. Da haka rabbun ne wahid, khalaqakum min nafsin wahida, Ubangiji ne guda ɗaya, shine ubangijin naku kuma shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Sai ta zama sifa ce kashifa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce khalaqakum ay awjadakum, alladhi khalaqakum min nafsin wahida ay alladhi awjadakum min nafsin wahida, wanda ya samar da ku daga rai ƙwaya ɗaya, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halitta wa wannan rai ɗin matarta, abokiyar haɗinta. Wannan shine annafsu ɗin, wannan ita ce annafsu ɗin. Malamai suke cewa shin wannan lafazi na nafs da aka ce allazi khalaqakum min nafsin wahida, shin wata nafsun ce bi ainiha ko ana nufin ismul jinsi da ita? Abinda ake nufi da annafs aljins, me ake nufi? Wata rai ce, wata nafsun ce muayyana, ko kuma abinda ake nufi da nafs anan ana nufin jinsi, wato jinsi na rai. Wasu daga cikin malamai sai suka ce ana nufin jinsi, kamar Abu Muslim al-Asfahani yake cewa nan ana nufin jinsin rai. Abinda ake nufi da wato min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha ay min jinsiha, wa khalaqa minha ay min jinsiha, sai Allah ya halitta mata ita rai din matarta daga jinsinta. Min haɗin ana nufin min jinsiha, ma'ana sai aka halitta wa Annabi Adamu matarsa daga jinsinsa, ya zama matarsa Hawwa jinsinsa ce ta 'yar Adam. An gane ko? Ya ce wannan abin da ake nufi kenan. To amma malamai sun mayar da wannan magana, dan shi yayi hujja ya ce wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, kuma Allah ya sanya muku matayenku daga kawunanku. Yace nan ana nufin ai min jinsikum, ana nufin daga jinsin ku. Ce to shi ma nan irin wannan ne. Amma malamai suka ce idan aka faɗi haka zai zamo Allah ya halicce mu ne daga rai guda biyu, ba rai guda ɗaya ba. Za a zo a warware faɗin Allah ta'ala alladhi khalaqakum min nafsin wahida. In aka ce Allah ya halicci Annabi Adam sannan ya halitta masa Hawwa'u daga jinsinsa, sai ya zama yanzu khalaqana ya halicce mu ne min jinsaini, daga jinsi biyu, jinsin maza da mata. An gane, ba min nafsin wahida, ya halicce mu ne min nafsaini, daga rai guda biyu, Annabi Adam da Hawwa. Sai zama an saba wa min nafsin wahida din. Amma idan aka ce ana nufin wata nafsun ce bi ainiha, wata nafsun ce muayyana wadda ita ana nufin Annabi Adam, to kaga sai wannan iskalin sai ya kau, sai zama ita Hawwa'u din daga jikin Annabi Adamu aka halicce ta. Kaga dukkan mu dai kenan har ita min nafsin wahida muke. An gane wannan? To wannan shine ra'ayi na biyu wanda yafi zama zahiri. Shi yasa malamai suka ce az-zahiru al-awwal, abin da yafi zama zahiri shine maganan farko, annal murada bin nafsi nafsun bi ainiha, abin da ake nufi da nafs anan ita wata rai ce sananniya, wa huwa Adam alaihi salam, wanda shine Adamu alaihi salam, wanda shine Abul bashar, uban yan Adam gaba ɗayansu. Allah subhanahu wataala ya halicce shi daga laka, kuma ya halicce shi da hannayensa masu daraja, da hannunsa mai daraja, ya kuma sanar da shi sunayen dukkanin komai da yake buƙatuwa zuwa gare su. Ya sanar da shi duk wani kalma, duk wani yare, duk wani suna na komai da yake buƙata, sai Allah ya sanar da shi. Mai yasa Allah ya sanar da shi yare da zai yi magana da sunayen abubuwa? Saboda an halicce shi ne ba tare da an halicci wani kafinsa ba da zai koyi yare daga wajensa. Domin kai yanzu idan ka taso a cikin ƙabilar da ka tashi, za ka koyi yare daga gare su ne.
In ka tashi a cikin Hausawa, to a wajensu za ka koyi yaren Hausa. In ka tashi a cikin Zabarmawa, a wajensu za ka koyi Zabarmanci. In ka tashi a wajen Fulani, a wajensu za ka koyi yaren Fulatanci. Amma shi Annabi Adam an halicce shi shine na farko, ba kowa da ya gabace shi da yake amfani da wani yare da Annabi Adam zai koyi yare ya san sunan abubuwa daga wajen shi. Shine na farko wanda aka fara halitta. To sai Allah ya sanar da shi sunayen dukkanin komai da yake buƙatuwa zuwa gare su. Sai Allah ya sanar da shi al-lughat allati yahtaju ilaiha, yarurrukan da yake buƙata. Sai zama ma'anar wa allama Adam al-asma'a kullaha ana nufin ma yahtaju ilai. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye dukka, kullaha ɗin nan ana nufin kullu ma yahtaju ilai ko kulla ma yahtaju ilai, duk abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi sai Allah ya sanar da shi wannan sunan wannan abu. A nan sai zama akwai bayanin cewa ashe su mutane an samar da su ne daga babu asali. Asali ɗan adam an samar da shi ne daga babu, sannan kuma an samar da mu ne gaba ɗaya min nafsin wahida, daga wata rai ƙwaya ɗaya wanda shine Annabi Adam. Wannan sai ya zama raddi ne ga mulhidai, raddi ne ga mulhidai waɗanda suke cewa mutane sun samu tatawur ne daga wata halitta zuwa wani halitta, sun samu tatawuri ne daga wata halitta har ɗan adam ya zama biri, ko asalinsa biri ne, sannan sannu sannu ya ta samun tatawur har ya juya ya zama ɗan adam. Aƙidan Darwinism cewa wato ɗan adam yana ya abin ya da asali daga biri yake, ya ta samun tatawuri kaɗan kaɗan yana ɗan canza halitta har ya zama ɗan adam. Masu wannan nazariyan kuma suna ganin nan gaba ɗan adam zai iya canzawa daga wannan halittar ya zama wani abu daban, masu wannan nazariyar. To amma mu ba mu san wata rai ba in ba rai ƙwaya ɗaya ba da Allah ya bayyana mana. Ba maganan kuma cewa a asali daga biri ne ɗan adam ya zo aka samu ɗan adam, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya samar da ɗan adam ne min adami, daga babu shi da, sai aka halicci babanmu Annabi Adam, daga gare shi kuma aka halicci mu gaba ɗaya. Idan wani ya zo ya ce a'a, shi asalin halittar ɗan adam daga biri ne, sai mu ce to sai in kai ne ka fito daga biri, amma mu ba daga biri muke ba, mu asalinmu daga Annabi Adamu ne ba daga biri ba. To kaga sai ya zama wannan ayar ta saba wa, ko wannan gabar ta saba wa wannan nazarin na cewa asalin ɗan adam daga biri ne. Allah cewa ya halicce mu ne daga rai guda ɗaya wanda shine Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halitta wa wannan rai din matarsa, ay khalaqa min hazihi nafs zawjaha, daga wannan rai din sai ya halitta masa matarsa. An samu asar da suka zo hadisai na manzon Allah da yake cewa mace an halicce ta ne daga kashin haƙarƙari, kashin haƙarƙari na dama, wasu ma su ce na hagu, wasu kuma su ce na dama. Amma abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah cewa mace an halicce ta ne daga ƙarshen haƙarƙari, ba a ce na dama ko hagu ba, an dai halicce ta min dila, an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari. Har ma a hadisi yake cewa idan ka yi yunƙurin sai ka miƙar da ita to za ka karya ta, sai ka same ta da wannan karkata ɗin duk yadda ka yi da ita, domin an halicce ta ne asali daga karkataccen ƙashi, to sai ka same ta da wannan karkatar duk yadda za ka yi. In kaga ka ji daɗi da ita to ka ji daɗin da ita ne, amma tare da wannan karkata ɗin. To an samu dalilai hadisai da suka zo suna magana akan wannan. To kaga wannan yana ƙara ƙarfafar cewa min nafsin wahida ɗin nan ana nufin Annabi Adam. Hatta Hawwa'u matarsa daga jikinsa aka zara aka halitta masa ita. Malaman tafsiri suke cewa yana bacci Allah ya sa masa bacci, yana cikin bacci sai aka zara bai ma sani ba, aka halitta masa matarsa Hawwa. Yana farkawa sai ganta a gefensa, shikenan sai ji zuciyansa ta karkata zuwa gare ta. Da ya kusance ta daga nan sai suka fara haihuwa. To wanda shi ne abin da malamai suka tafi akai. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mata matarta daga gare ta, ai daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam aka ɗiba aka halitta masa matarsa. To amma shin mu matanmu kowa matarsa daga haƙarƙarinsa ne? Kamar yanzu ni ina da mata guda biyu, haƙarƙari na ne aka zaro aka karkasa aka yi su, kai ma haka? A'a, mu nan daga jinsinmu ne aka halitta mana matayenmu. Matan an halicce su ne daga jinsinmu na 'yan adam, ba wai daga ƙashin haƙarƙarinmu aka halicce su ba.
Shi Annabi Adam shine aka halicci Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarinsa, amma mu matayenmu an halicce su ne daga jinsinmu na 'yan Adam. Wannan shi ne duk in kaga an raba min anfusikum azwajan, min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum azwajan, in kaga an kawo irin wannan, to na ana fi min jinsikum, daga jinsin ku kenan, ana nufin mu 'yan Adam daga jinsin mu ne aka halitta mana matan mace. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah ya halitta mata matarta, ita wannan rai din. Shi yasa ta'anis din na ita nafsu din ce, saboda nafsu mu'annas ne. Kar ka ga ana cewa matarta, kaga an maida Annabi Adamu kamar mace. Ana magana ne da nafs din, ita kuma nafs din mu'annas ne, shi yasa ake kiranta da ta'anisi, amma ana nufin Annabi Adam aka halitta masa matarsa. To a nan Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, bai ce wa khalaqa, bai ce wa bana wa khalaqa minha zawjatahu, saboda wannan shine lugha al-fusha. Ce ba a ce wannan, bai ce zawjatahu ba, sai aka ce zawjaha, ba a sa ta'un ba. A ce wa khalaqa minha zawjaha, ba a ce zawjataha ba, sai aka ce me? Zawjaha. Domin luga wadda take ita ce al-fusha, shi az-zawju yutlaqu ala ar-rajuli wal mar'a. Kalmar az-zawj ana itlaqin sa akan namiji da mace. Namiji a ce zawj, mace ma a ce zawj, domin asalin sa diddul wutr ne, kishiyar abin da yake wutiri. Domin ita zauja, matar mutum, idan aka raba ta zuwa gare shi ko aka tattara ta zuwa gare shi, to za ta zamo shafi'a lahu, wadda za ta mai da shi ya zamo shafa'i bayan da ya kasance wutiri, ma'ana ba da an kana munfarida, da shi kaɗai ne single family ɗinsa, shi kaɗai sabal ta kekensa, ba mata, daga shi sai ɗan filansa da ya cusa tsumma a cikin gajeren wando ya yi majingini, shi kaɗai ɗinsa ne, ba kowa tare da shi. To yanzu da ya aure in nan matan ɗin sai ta zane masa mai shafa'i. Da shi kaɗai ne, yanzu sun zama su nawa? Su biyu da za su taru su taimaki junansu, ya zama libas gare ta, ta zama libas gare shi. Za su gina wani kamfani da za su haifi 'ya'ya, su yi musu tarbiyya, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Za su kuma gina wani kamfani na neman lada, domin aure wata hanya ce ta shiga aljanna. Kenan ta zane masa shafa'i, shi yasa aka kira ta zauji. Shi yasa suke cewa az-zawjatu sharikatu zawjiha fil hayat, mata abokiyar tarayyar mijinta ce abin da ya shafi rayuwa. Domin a yayin da ta tattaro zuwa gare shi, to sai ta mayar da shi ya zama suka zama biyu, su biyu ne sun taru zuwa ga gudanar da wata manufa da ya shafi rayuwa. To wanda shine ma'anan zauj. Malaman rabon gado da suka zo, idan suka ce azzauju, ba iya gane namiji ne ko mace ne, to sai suka ƙara ta'ut ta'anis. Asalin wannan ta'ut ta'anis din babu ta, sai a ce azzaujatu, sannan a ce azzauju. Wannan zaujatu din an ƙara ta ne bisa larura, wannan ta'un din, saboda a riƙa gane mace da namiji. In an zo rabon gado, ana suna bayani akan rabon gado, aka ce azzauju, ba za ka iya gane namiji ne ko mace ba. Amma aka ce azzaujatu, to za ka gane mata ake nufi. Ya aka ce azzaujatu, miji ake nufi. Amma larabci na wanda yake na fasaha, wannan ta'ut ta'anis din babu ita. To abin da ake nufi da zawjaha a nan ita ce Hawwa. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matarta, ma'ana Hawwa'u. Sai zamo a nan akwai tunatarwa game da ni'imar Allah. Allah yana tunatar da mu ni'imar da ya mana ta abin da ya yi na halitta mana matanmu daga gare mu, daga jinsinmu. Min ɗin nan littab'id ce, shi da suka ci ai min zila'ihi, ana nufin wani sashi na jikinsa, kashin haƙarƙarinsa aka ɗiba sai aka yi masa matarsa. Sannan kuma tana iya mufassara ta zama bayaniya lil jinsi, ai min jinsiha, aka halitta mata matarta daga jinsinta. Wanda kuma ni'ima ce babba, matarka ta zama 'yar adam ce irinka, wannan ni'ima ce babba. Domin inda matan da za mu aura ba jinsinmu ba ne, to ba za mu karkata zuwa gare su ba irin karkatar da muke zuwa ga matanmu, ba za mu samu natsuwa da su ba irin natsuwar da muke yi da matanmu. Wata ma idan aka ce wannan ita ce matarka, kuma ka duba ka ga watakila aljana ce, guduwa za ka yi, misali guduwa za ka yi, ko kuma a kawo maka wata dabba a ce ita ce matarka, Ba za ka iya kusantar ta ba, guduwa za ka yi. Amma cikin ni'imar Allah da tausayinsa sai ya halicci matanmu daga jinsinmu don mu samu natsuwa zuwa gare su, kamar da ya faɗa a wata aya. To wannan kira wato da aka yi zuwa ga dukkanin mukallafai ya ƙunshi faɗakarwa guda biyu. Wannan kira da aka yi shi na gamamman kira, ya ayyuhan nasu, ya ƙunshi faɗakarwa guda biyu. Faɗakarwa ta farko, so ake su ƙudurce a ransu cewa Allah shine ubangijinsu gaba ɗayansu. Shi yasa aka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, dan a nuna ubangijin nasu ne gaba ɗayansu, su samu wannan aƙidar a zuciyarsu cewa ubangijinsu da ya halicce su, yake arzikta su, yake kashe su, yake raya su, guda ɗaya ne, baya da abokin tarayya. To kowa idan ya riƙe wannan aƙidar a zuciyarsa, to zai tsarkake Allah da bauta, sannan ya yi wa Allah biyayya, domin kowa zai ji wannan falala da Allah ya masa. Ashe wannan ni'imar da nake ciki da wannan falala da nake ciki da halittata da aka yi, duk Allah ne ya halicce ni. Wannan duk abubuwan Allah ne ya yi su, shi ya halicce ni, shi yake mallakata, shi yake kula da sha'ani na, abin da nake ci shi yake bani, shi kuma shi yake raya ni, shi ne wanda zai kashe ni. To sai mutum ya yi i'tirafi, ya yarda da wannan falala da Allah ya masa, ya halicce shi, shi yake mallakarsa, shi yake kulawa da sha'aninsa. To sai ya tsarkake bauta ga Allah shi kaɗai, sannan ya ci gaba da yin biyayya ga Allah shi kaɗai. Zai samu wannan fa'idar ne ta hanyar gamsuwa cewa Allah shi ne Ubangijinsa wanda ya halicce shi. Sannan fa'ida ta biyu, za mu fa'idantu da wahdatun nau wa takwin. Za mu kasance mun wato za mu samu fa'ida ta kaɗaituwar nau'i da kasantuwa. Domin idan muka fa'inci, muka gamsu, muka yadda cewa dukkaninmu asalinmu ɗaya ne, dukkaninmu mun fito ne daga mutum ɗaya wanda shine Annabi Adam, mun fito ne daga rai ɗaya wanda shine Annabi Adam, to zai kasance babu alfahari tsakaninmu, ba wanda da zai yi wani alfahari. Yadda kake kai ɗan adam ne, to ni ma ɗan adam ne. Yadda kake kai ɗan adam ne, ni ma ɗan adam ne. Bambancin launin fata ba zai sa in soke ka ba, da in na soke ka na soki wanda ya halittan ne. Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum. To waye halittar? Ni na halicci kaina baki? A'a, Allah ne. Ni na halicci kaina fari? Allah ne. Allah ne ya halicce ni baki, ya halicce ka fari. To kaga ashe idan na soki bakinka, to wanda ya halittar na soka. Kaga dole zan fahimci cewa babu fi Allah ne ya ga dama yayi ni fari, ya ga dama yayi ka baki, saboda hikimarsa da ya baro kansa sani. Sannan yayi mu kabilu daban-daban dan mu san juna, amma ba wani wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Idan muka gamsu da wannan, to za mu taimaki junanmu. Kaga baki za ka taimake shi, kaga fari za ka taimake shi. Za mu taimaki junanmu alal birri wat taqwa, akan aikin alkhairi da kuma takawa, kamar da Allah ya ce mu yi haka. Za mu taimaki junanmu akan aikin alkhairi da kuma takawa. Za mu kuma samu yaƙinin cewa la fadla li arabiyyin ala ajami, ba wani fifiko da balarabe yake da shi akan ba ajame wanda ba balarabe ba, ko fari akan baki, ko kaza akan kaza. Dukkaninmu daga rai ƙwaya ɗaya muke, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. To wannan shi zai ba mu haɗin kai da fahimtar juna da kuma tausaya wa juna da taimaka wa juna. Wa'annan fa'idodin za mu same su ƙarƙashin wannan gaba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Sannan ce wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mata matarta ita rai din, daga gare ta aka halitta mata matarta. Sannan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa, sai aka watsa minhuma daga rai din guda biyun nan rijalan kathiran wa nisa, maza da yawa sannan kuma da mata. Batha a nan da ma'anan nashara ya zo, sai aka watsa. Ma'anansa wa akhraja minhuma, sai Allah ya fitar daga gare su su biyun, ai minan nafsi wa zawjiha, daga ita rai ɗin nan da abokiyar haɗinta aka fitar daga gare su rijalan kathiran wa nisa, maza masu yawa da kuma mata.
Ta'abiri da aka yi da lafazin albathu yana fa'idantar da cewa wato wa'innan halittun ko mutanen ko ‘ya'ya da suka fito daga wannan rai ɗin da matarta, to sun yi yawa da yawa. Ma'ana sun, idan kalmar albathu tana nufin wato abin da ya watsu yayi yawa, ya nuna cewa ‘ya'yan da Annabi Adam da Hawwa'u suka haifa tsakanin ‘ya'ya da jikoki suna da yawa, wanda yawansu yasa suka warwatsu a sassa daban-daban na duniya. Shi yasa zaka ga kai kana nan a Niger, to wani yana America, wani yana China, wani yana Saudiya, wani yana haka. Muka watsu a doron duniya. Kallifa asali daga guri ɗaya muke, amma haka muka yi ta watsuwa saboda yawan mu, muka yi ta watsuwa, muka yi ta watsuwa har ya zamo mun cika duniya. Wasu suna wannan ɓangaren, wasu suna wannan ɓangaren. Sannan muka samu bambancin laununnuka, muka samu bambancin harsuna. In ka je wani waje ana magana da wani harshe daban wanda kai baka ji. In ka je wani gurin zaga launin su daban wanda ba irin naka ba. Wani gurin baƙaƙe, wani gurin baki baki, fari fari, wankan tarwaɗa, wani wajen ka gansu jajaye, wani haka. Sabawar harsuna da kuma launi. To abin da yake wajibi a kanmu, mu fahimci cewa duk yadda tazara ta yi nisa tsakaninmu, gidajenmu suka yi nisa, launinmu ya bambanta, harasanmu suka bambanta, to ya kamata mu san cewa dukkaninmu daga rai guda ɗaya muke. Mu san wannan. To sanin hakan shine abin da zai sa ka girmama ɗan uwanka ɗan adam. Ba za ka tsane shi ba, ba za ka yi bara'a da shi ba, ba za ka yi adawa da shi ba, sai da wani dalili na shari'a. Sai da wani dalili na shari'a. Akwai dalilai na shari'a, alwala wal bara. Shari'a ta yadda ka ƙi wani a matsayin shi na ɗan adam saboda dalili: ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi wanda ya halicce shi, ya ƙi ma'aikin da aka aiko, ya ƙi biyayya ga ma'aikin da aka aiko masa. To wannan sai ka ƙi shi don wannan. Inda zai canza ya dawo ya ƙaunaci Allah da manzansa, nan take zaka ji kana ƙaunarsa. Wanda kake ƙauna a jiya saboda yana son Allah da manzansa, inda zai yi ridda yau ya dawo yana ƙiyayya da Allah da manzansa, zaka dawo yau ka fara ƙiyayya da shi. Ashe wannan ƙiyayya ce wadda shari'a ce ta ba mu damar mu yi ta akan duk wanda ya ƙi Allah da manzansa. To abin da zai taimaka mana mu san junanmu, mu fahimci junanmu, mu girmama junanmu, mu karrama junanmu, shine fahimtar wa'annan ayoyin yadda ya kamata. Kasancewa mutumin wannan faɗan adam ne, dan na fi shi kuɗi ba shi yake nuna na fi shi daraja ba, dan na fi shi kyan sura ba shi yake nuna na fi shi daraja ba, dan na fi shi ilimi ba shi yake nuna na fi shi. Ta'iwa in fi shi wannan mu je lahira kuma ya fi ni daraja a wajen Allah, duk tana iya yiwa. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamcin ku a wajen Allah shine mafi takawarku. To ya kamata wannan yayi tasiri. Wannan shi zai hana mu alfahari, shi zai hana mu girman kai, shi zai hana mu jijji da kai. Sai ka zama mutum mai tawali'u, mai kaskantar da kai ga masu imani, mai kuma nuna izza ga kafirai. Haka ake so mumini ya kasance. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kuma Allah ya warwatsa maza da yawa daga wa'annan rayukan guda biyu, rai din da matarta da kuma mata. Wa'annan kaso guda biyu da Allah ya faɗa a nan, ɗan adam baya fita daga wannan kaso guda biyu. Ɗan adam baya fita daga wa'annan kaso guda biyu na jinsin 'yan adam da Allah ya faɗa. Duk inda 'yan adam suke, ko dai maza ne ko mata. Amma abin da ya zo na sha'anin alhunsa, a ce wannan hunsa ne, mata maza ne, a ce wannan mata maza ne. Duk inda kaga hunsa, ko namiji ne ko mace ne, ɗayan biyu ne, ko namiji ne ko mace ne. Ko kuma a samu cewa an haɗa masa al'aura guda biyu. In ka zo za ka ga yana da al'aura ta maza, yana da al'aura ta mata. Amma da za a koma fagen tantancewa, ana iya gane namiji ne ko mace. Akwai hanyoyin da ake bi, ko a ga yana al'ada sai a gane ya fi ƙarfi wajen mace, ko a ga nonuwa sun fito masa a gane ya fi ƙarfi wajen mace, ko kuma a ga wasu dalilai da za su nuna ya fi ƙarfi wajen kasancewarsa namiji daga muryarsa da sauran abubuwa da ake bi a gane, ko a ga gemu ya fito masa ko wani abubuwa sai a gane ya fi ƙarfi ta wajen maza. Da haka wani abu ne da ake samu a cikin mahaifa. Asali Allah ya halicce shi namiji ne ko an halicce shi mace, amma ana iya samun tangarɗa a cikin mahaifa, wata matsala ta same shi, To sai ya fito da wannan matsala. Yasa wajen rabon gado malamai suke bin hanyoyi da ake bi don a gane namiji ne ko mace. In an gane namiji ne, a bashi kasan namiji; in an gane mace ne, a bashi kasan mace. To akwai kunsa mishkil wanda za a rasa samun wata ƙarina da za ta bambanta namiji ne ko mace ne. To shi wannan shi kuma akwai hanyoyin da malamai suke bi wajen bashi kasan shi na gado. Idan kun koma karatunmu na Minhajul Muslim da muka yi a babar rabon gado, na yi bayanin yadda ake raba gadon khunsa mishkili wanda Jaza'iri ya kawo mana, muka yi ƙarin bayani akan wannan. Sai mutum ya koma can sai ya saurara, ko in mun zo can ayoyin gaba da za su yi magana akan rabon gado, muna iya shigo da wannan kadiyar watakila insha Allah. Da haka dai jinsin 'yan adam baya rabuwa daga maza ko mata, ko namiji ne ko mace. Kunsa mishkil wannan ko dai ya zama namiji ko ya zama kunsa, ko ya zama namiji ko ya zama mace. Mishkili gasa ganewa ne ake, amma dai tabbas ɗayan biyun ne, ko namiji ko mace, amma an kasa ganowa ne kadai, to sai a bar shi a matsayin mishkili. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, da aka zo wajen mata ya ce sai muka watsa daga wannan rai ɗin da matarta maza, sai aka sifata su da yawa, maza da yawa, wa nisa'a da kuma mata. Ba a ce wa nisa'an kasiratin ba, ba a ce da mata da yawa ba. Me yasa suka ce li'annal kasarata fi rijali izzun? Saboda yawa a cikin maza izza ne da ɗaukaka, saɓanin yawa a cikin mata. Wannan ba a alfahari da tuciya da wannan. Duk da a waƙi'i za ka samu mata sun fi yawa a cikin 'yan adam, waƙi'in da ake da shi, waƙi'i da ake ciki a yanzu ya nuna cewa tun a baya jinsin maza ya fi na mata yawa, wanda hatta malamai sun koyi bayan wannan. Ibn Taymiyya ya yi istinbadi daga wasu hadisai na manzan Allah da yake cewa maza sun fi mata yawa. Istinbadi yayi daga faɗin manzon Allah, inna kunna aksaru ahlin nar. Manzon Allah ya ce ku mata ku kuka fi yawa a cikin wuta, ku kuka fi yawa a cikin wuta. Tirmidhi ya fitar da hadisi Kitabul Iman, babu ma ja'a fi istikmalil imani wa ziyadatihi wa nuqsanihi, da lamba ta 2613 daga Abi Huraira, hadisin Abi Huraira. Ahmad ma ya fitar da shi da lamba ta 35,000, ta 3559 daga Ibn Mas'ud. Manzo Allah ke cewa mata su suka fi yawa a cikin wuta. A wani hadisi ya ce kuma wa anna ahlan nari min bani adama tis'umi'atin wa tis'un wa tis'un. Yan wuta a cikin yan adam, in ka tattara yan adam gaba ɗaya ka dunkule, to yan wuta a cikin su tis'un, wato tis'u tis'umi'atin wa tis'un wa tis'un, yan wuta a cikin su 999 ne. Kowane mutum 1000 ne ɗan aljanna, kowane mutum 1000 ne ɗan aljanna. To kuma sai aka ce a cikin wuta wa ya fi yawa? Mata sun fi yawa. To da wannan Ibn Taymiyya ya yi istinbadi yake cewa to in ka hada wa'annan hadisan zai baka sakamakon cewa ashe jinsin mata shi ya fi yawa. Nan an dunkule mu gaba ɗaya, ce cikin mu yan wuta 90 kashi 999, sannan kuma aka ce a cikin wutar mata sun fi yawa. Wannan ya nuna cewa mata su suka fi yawa ta fuskar halitta fiye da maza. Domin idan sun kasance su suka fi yawa a cikin wuta, sannan 'yan wuta ɗin daga bani adama kashi 90 999 'yan wuta ne, to wannan zai lazamta cewa ya kasance mata su suka fi yawa a wajen halitta fiye da maza. To wannan shine abin da waƙi yake nunawa. Hatta bincike na likitoci zaka ga suna faɗar wannan. Kafin a haifi namiji guda ɗaya a likita sai ga ƙididdiga sai an haifi mace biyu uku sannan a haifi namiji ɗaya. Hatta a ƙididdiga na likitanci suna nuna wannan. To amma duk da haka yawa a cikin maza shi ake izza da shi, shine yake zama izza da abin alfahari. Alkasaratu fil rijali izzun wa fakhrun. Yawa a cikin maza izza ne, abin alfahari ne. Mutane suna yin alfahari da wannan saboda suna da maza da yawa a cikinsu, don su suke taron gaban gabara, su suke fita su nemo, su suke jihadi, su suke kaza, su suke kaza. Saɓanin yawa a cikin mata, su yawa a cikinsu ma zai iya zama nauyi, zai iya zama nauyi a wani lokacin.
Saboda su a ɗabi'a da aka halicce su 'yan zama ne a gida, 'yan a killace su ne, motsinsu ba da yawa. Abubuwa na jihadi da sauran abubuwa na ƙarfi ba nasu ba ne. Da aka yawa a cikinsu ba wani abin tuciya ba ne ba, sai dai ma ya zama nauyi. Amma yawa a cikin maza shine abin da ake izza da shi, ake alfahari da shi. To suka ce wannan sai zama talmihi ne ake yi wajen nuna yawa a cikin maza shi aka fi so, shi yasa aka ce rijalan kathiran, amma aka ce wani sa'a da kuma mata. Sai zama wannan kamar tambihi ne akan cewa ashe abin da ya fi dacewa a halin maza shine shahara da fita da buruzi da sauransu, kazar-kazar. Kamar ana faɗakar da mu ne abin da ya dace a halin namiji shine a gan shi da yawan motsi, ya motsa can ya nemo, ya motsa can neman ilimi, ya motsa can jihadi, ya motsa can kaza. Ba a son namiji kwanta lumus, baya motsi kamar mace, kullum yana wuri ɗaya, baya motsawa, baya tasirantar da wani abu na dangin amfani. Ita kuma mace a ɗabi'arta al-ikhtifa wal khumul, shine a ba a santa da yawan motsi, da yawan fitowa, da yawan shahara. Ba a san mace da yawan shahara, da yawan fitowa, da yawan a ganta can, a ganta can, a ganta can. Wannan ba kima ba ne da daraja gare ta. Wani maganan kallabi tsakanin rawunna, wannan kallabin banza ne, bai da wani amfani. Kallabi kamata ya same shi a gidan aure. Kallabi a gidan aure kamata a same shi, ba tsakanin raunna ba. Kenan motsi na namiji ne. Wa bassa minhuma rijalan kathiran, ko ina ka duba maza kake gani da gyammansu. To wannan shine izza. Amma duk inda ka duba mace ce, ka duba can mace ce, ka duba can dan kwali, ka duba can ba maza da yawa. Gari ne kuka zo, duk inda ka duba mace ce. In yaƙi ya zo ba wani tasiri, wa zai tare? Maciji in ya shigo, maciji wannan in ya shigo sai da a ta tsalle ana ihu. Su ma 'yan daudun da suka mai da kansu mata, su ma duk haka ne, gudu za su yi ta yi. Ana ɗan daudu ta rozo mu ina dalili ya karya ni. To ɗan daudu da yake mai da kansa mace, kaga ya ci baya ne. Ina dalili ya karya ni, ya tare zo, ina dalili ya karya shi? Saboda ba namiji ba ne, ya mai da kansa mace. To wannan sai ake ishara zuwa ga wannan. Wa batha minhuma rijalan kathiran, amma wajen mata aka ce wa nisaa, da kuma mata. Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku ji tsoron Allah wannan da kuke tambayar junanku da shi, da kuma ku ji tsoron al arham, yanke zumunci. Kafin mu shiga wannan, ana nuna mana asalin wannan halitta ta ɗan adam, wanda idan ka ce za ka yi ƙididdigar yawan adadinsu ba za ka iya lissafe su ba. Allah kaɗai ya san yawan 'yan adam da ake da shi. Duk ƙididdiga cewa mutanen duniya miliyar kaza ne, kwatanci kawai ake yi, amma bi dabut ba wanda zai iya tabbatar maka yawan adadin 'yan adam. Allah kaɗai ya san wannan. Cikinsu akwai maza, akwai mata. To asalin wannan halitta ta samu ne daga rai guda ɗaya, sannan aka haɗa wannan rai ɗin, aka sabar mata da matarta, suka haɗu da su da wannan matar suka halicci wannan mutanen gaba ɗayansu. Wannan shine asali. To da Allah subhanahu wata'ala ya sifata maza da yawa, to nan so ake a nuna mana muhimmancin yawan maza, wato maza su zamo da yawa abu ne da yake da muhimmanci. Shi yasa aka samar da nassi akan maza don a nuna muhimmancin yawansu. Amma su mata sai ba a nassanta yawa a kansu ba, duk da su ma suna da yawa, bal ma sun fi mazan yawa, amma sai aka nassanta nassi akan yawan maza don a nuna muhimmancin wannan. To bayan Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan ahammiya din, sai ce to kuma mu ji tsoron Allah. Sai aka sake maimaitawa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Aka maimaita umarni da takawa.
Aka ce ku kiyaye dokokin Allah. Me yasa? Saboda a cikin al'amarin takawa akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci. Takawa a batiyar take da matuƙar muhimmanci. Muhimmancin ta aka kalla aka sake maimaitawa. Sannan dan a tarbiyyantar da mu, a tarbiyyantar da zukatanmu wajen tunawa da dokar Allah a koyaushe. Kare zama kana gafala da dokar Allah. To ana son a tarbiyyantar da zukatan mai zama kullum suna tuna dokar Allah koyaushe. Shi yasa aka maimaita takawa ɗin nan dai, kar ka mance da takawan nan dai. Komai yawan ku kuma za to kar ku mance da takawa. Allah ya yi ku kuna da ƙarfi, to kar ku mance da takawa ku zalunci mata. Allah ya yi ku kuna da ƙarfi, kun fi su ƙarfi, kun fi su faɗa aji, an sa su ƙarƙashin ku, arjalu qawmun ala nisa da sauran abubuwa irin wannan. To kar ku mance takawa, ku ce za ku yi amfani da wannan dama da Allah ya baku, ku ce za ku zalunce su ko ku cutar da su ko ku tauye musu haƙƙinsu. To da wannan tunatar da mu ake yi tsoron Allah don mu bi umarninsa mu nisanci haninsa. Domin shi ɗan adam idan aka masa gamdakatar da takawa, to al'amuransa na duniya da na addini duka za su gyaru. In aka yi wa ɗan adam gamdakatar da takawa, to al'amuransa na duniya da al'amuransa na addini duka za su gyaru. Takawa za ta gyara masa duniyarsa, ta gyara masa lahiransa. To wannan shi yake nuna takawa wajibi ce bi muqtadar rububiyya, haka kuma wajibi ce bi muqtadar al'uluhiyya. Takawa wajibi ne da muqtadar uluhiyya da muqtadar rububiyya. To wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wannan da kuke roƙon junanku da shi. Tasaaluna, wannan lafazi na tasaaluna yana da ƙira'o'i guda biyu. Ƙira'a ta farko kamar yadda muka karanta tasaaluna, kamar yadda ya zo a mushafi wanda malam ya karanta a yanzu. Ƙira'a ce ta Asim da Hamza da Alkisa'i. Asim shi ya karanta da tasaaluna da Hamza da Kisa'i. Akwai ƙira'a ta biyu tasaaluna bi tashdidi sin, sin din na ayi mata shadda ce tasaaluna, ƙira'a ta sauran ƙurra. To asalin tasaaluna ta tasaaluna ne, shi ma tasaaluna din asalinsa ta tasaaluna ne. Asalin tasaaluna tasaaluna ne, saboda kusanci da ake da shi tsakanin ta'un da sinun sun dace a sifa ta hams da sauransu, to sai aka shigar da ta'un din cikin sinun, aka ce tasaaluna bihi wal arham. Wattaqullaha allazi tasaaluna, kuka ce tasaaluna bihi, tasaaluna kuke tambayar juna, tasaaluna kuma sai ya zama ai tatasaalun da kuke tambayar juna, ay yas'alu ba'dukum ba'dan bihi, ku ji tsoron Allah wanda sashin ku yake roƙon tambayar sashi da shi, lil himaya, saboda kariya. Ya ce as'aluka billahi an tunqidhani, ina roƙonka dan Allah ka tsere ka tsamar da ni daga wannan haɗari da na shiga. As'aluka billahi alla tu'ziyani, ina haɗa ka da Allah kada ka cutar da ni. Misali da wani wannan daga cikin irin abubuwan da muke roƙon junanmu da shi, muke roƙonmu, muke haɗa junanmu da Allah saboda shi. Shi Allah subhanahu wataala huwa allazi yatasaalu bihi an-nas, shine wanda mutane suke roƙon junansu da shi. Sannan ya ce wal arhama, da kuma zumunci. Shi ma lafazin al arhama din yana da kira'o'i guda biyu. Akwai kira'a tare da jarra, wal arhami, kira'a Hamza shi kadai. Sannan akwai kira'a da fataha, wal arhama, ita ce kira'an sauran qurra. To idan ta zo da fataha sai ta zama ma'atufa ce akan faɗin Allah ta'ala wattaqullaha, kenan wattaqullaha wattaqul arhama, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Kenan ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron yanke zumunci, sai ba da wannan ma'ana. Fa yakunu ma'ana wattaqullaha wattaqul arham, ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron yanke zumuncin da yake tsakaninku. Fala tudayyi'uha, kada ku tozarta zumuncin da yake tsakaninku. Wala tafarrutu fi haqqiha, kada ku yi sakaci a haƙƙin zumunci. Sannan wal arhama, Ku ji wato haka, wato abin nan haka ne, wal arhama, ku ji tsoron Allah, wato ku kiyaye dokokinsa, wal arhama, kuma ku ji tsoron yanke zumuncin da yake tsakaninku, kar ku tozarta haƙƙi na zumunta da yake tsakaninku. Lafazin al arham jam'u rahimin ne, ma'anarsa shine alqaraba, kusanci, kusanci da juna, dangantaka. Mushtaqqa ce min ar-rahma, an tsago mata suna daga ar-rahma. Hadisi ya ce manzo Allah, hadisi kudusi, Allah ta ya ce ana ar-rahmanu wa hiya ar-rahim, ni ne ar-rahmanu, ita kuma sunanta ar-rahim. An tsago mata suna daga sunan Allah ar-rahman, domin su zawul qaraba min sha'anihim at-tarahum wat-ta'atuf. Duk wanda aka ce dangin juna ne, abin da aka sani na ɗabi'a na duk wanda dangantaka ta jini ta haɗa ka da shi, zaka ga kuna tausaya wa junanku a ɗabi'a kenan. A ɗabi'a in kaga ba wannan, to an canza, an fita daga ɗabi'a ne. Amma a ɗabi'a duk wanda kuke da alaƙa ta jini da shi, ɗan uwanka ne, wa da ƙane, babanka ne, ƙaninka ne, ƙanan mahaifinka ne, kaza ne, kuna da wani kusanci da shi, to zaka samu in wani abu ya same shi zaka ji kamar kai ya samu. Ka gan shi cikin matsala kana haba haba, kaga ka tsamar da shi, kana da ikon yin haka. Zaka ga akwai tausayin juna tsakani, ɗan uwa yana tausaya wa ɗan uwansa, ko yaushe haka abin yake. In kaga ɗan uwanka ya shiga matsala, ƙaninka ya shiga matsala, kuma kana gara, to akwai an fita daga ɗabi'a ne. Ka ji ba wani abu da ya dame ka a ranka, bal ma har fata kake yi Allah ya ƙara, to an fita daga ɗabi'a, an fita daga ɗabi'arka ne. Amma asali ƙaraba tana sa tausayin juna da kuma jin ƙan juna. To shi yasa sai ake kiran zumunta da arrahim, daga mai, daga arrahma, tausayawa. To sai zama ma'anar ayar, aya tana yin umarni ne da sada zumunci da kuma tsayuwa wajen kula da haƙƙin zumunta. Amma idan mun ɗauki ƙira'an jarra, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, sai zama ma'atufa ce ala damiri fi qawlihi bihi, sai ta zama al arhami an yi adafinta ne akan damiran nan na bihi. Fattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ay tasaaluna bihi wa bil arham. Ku ji tsoron Allah wannan da kuke roƙon junanku da shi, da kuma zumunta da kuke roƙon junanku da ita. Kun gane ma'anar? In mun ɗauki ƙira'a ta kasra muka ɗauka tare da jarra. At-tasa'ul bil arham, wannan wata al'ada ce ta Larabawa, al'ada ce ta Larabawa. Larabawa al'adansu ta gudana suna roƙon junansu da zumunci. Mutum zai zo ya ce as'aluka billahi wa birrahimi, ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da zumunci. Ko ya ce as'aluka birrahimi, ina roƙonka saboda zumunci, birrahimi alladhi baini wa bainaka, saboda zumuncin da yake tsakanin ni da kai, kai mun kaza ko kuma kada kai mun kaza. Saboda ta'assubancin su Larabawa suna ba wa zumunci wani matsayin da ya kai makura, saboda ta'assubanci da suke da shi. To suna ba wa zumunci wani matakin da ya kai makurar da har suke roƙon junansu saboda wannan zumuncin. Domin a al'adarsu idan ɗan uwanka ya yi zalunci to za ka taimake shi, in an zalunce shi ma za ka taimake shi. Haka suke, suna cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Da manzo Allah ya zo sai ya fassara cewa taimakon ɗan uwanka in shi yayi zalunci ka hana shi zalunci, in kuma shi aka zalunta ka taimake shi ya kwaci haƙƙinsa. Amma su a wajensu ko shi yayi zalunci taimaka masa. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Ba sa tambayar ɗan uwansu lokacin da ya ce ku bani gudunmawa, ku zo ku kama man, ana yaƙi ana kasayya. In sun zo ba sa tambayar me ya faru, sai an gama kashe na kashewa, an gama komai, sannan me ma ya jawo yaƙin, me aka maka. Don su a ɗabi'ar kawai ka taimaki ɗan uwanka ko da shi ya zalunci. To wannan matsayi da suke ba wa zumunci da ya kai makura, to shi yasa suke girmama zumunta kuma suke ganin kare ta dole ne. To in sun tashi roƙo ma da ita suke roƙon junansu, wane dan zumunci ka yi mu, dan zumuncin da yake tsakanina da kai imin kaza. To sai Allah ya tunatar da su game da wannan abin da suke roƙon junansu da shi, sai ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi Wal arham, ku ji tsoron Allah da kuke roƙon junanku da shi, haka ku ji tsoron zumunci, yanke zumunci wannan da kuke roƙon junanku da shi. Amma abin tambaya, shin mutum zai iya amfani a yau, mutum zai iya amfani da wannan lafazin, ka ce wa mutum wane ka yi min kaza dan Allah, ko kuma yi min kaza dan zumuncin da yake tsakanina da kai? Malamai suka ce idan manufarsa ta yin haka dan ya tunatar da shi wannan haƙƙin ne, ya tunatar da shi wannan haƙƙin na zumunta, ko ya tunatar da shi girman Allah, ya tuna girman Allah ya yi masa kaza, ko kuma ya tuna girman haƙƙin da yake tsakaninsu na zumunci ya yi kaza, babu laifi. Suka ce at-tazkiru bi haqqir rahim ya zama tunatarwa ne game da haƙƙin zumunci, da abin da zumuncin yake wajabtawa shine taimakon juna. To in da wannan ne ba laifi, sai zama kamar tawassuli ne da aikinka na kirki, domin sada zumunci yana cikin ayyukan alkhairi, sada zumunci yana daga cikin ayyukan alkhairi, kuma kana iya yin tawassuli da aikinka na alkhairi, kamar da ashabul ghar ɗin nan guda uku, kowa ya tawassuli da aikin alkhairinsa, wanda ya tawassuli da biyayya ga iyaye, kashe kuma kana tawassuli da zumunci. An gane ko? Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar a cikin Majmu'ul Fatawa. Sai dai abin da Sheikh Usaimin yake cewa kar ka hada da Allah kuma sai ka yi adafi, ka ce as'aluka billahi war rahim, kar ka hada su biyun, ina roƙonka da Allah war rahimi da kuma zumunci, kamar da suke yi a lokacin jahiliya. To kar ka yi wannan, ko dai ka ce mashi ina roƙonka da dan Allah, ko ka ce ina roƙonka saboda zumuncin da yake tsakaninmu, amma kar ka hada su as'aluka billahi war rahim. An gane? Ba a yin wannan. Amma as'aluka bir rahimi allati bainana wa bainak, ko baini wa bainak, ba matsala. Yana roƙonka saboda zumuncin da yake tsakaninmu, ka yi mun kaza, ba matsala. Abdullahi bin Ja'far dan Ja'far ne, Ja'far kuma dan uwan Sayyidina Ali ne. Yakan zo wajen Sayyidina Ali, idan ya buƙaci wani abu ya ga Sayyidina Ali baya son ya yi masa, sai ya haɗa shi ce as'aluka bi haqqi Ja'far, ina roƙonka da haƙƙin Ja'far, mana haƙƙin zumuncin Ja'far da yake tsakaninku. Da yana faɗa masa wannan sai ya masa abin da yake so. Yana nan cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 1 shafi na 339. To babu laifi in ayi wannan. Amma idan ya zama manufar mutum na faɗar wannan so yake lazumta maka, ya tilasta ka ka yi abin da yake so, to na akwai ta cewa ba za a ce ya halatta kai tsaye ba, sai an bincika an gani. Idan ya ce as'aluka billahi, ina roƙonka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ya zama ma'anansa udhakkiruka bihi, ina tunatar da kai Allah dan ka duba girman Allah, ka duba haƙƙin Allah, ka yi mun kaza. Ko ka ce azkuruka birrahi, ina tunatar da kai zumuncin da yake tsakaninmu dan ka kula da wannan zumuncin. Inda wannan yayi ba laifi kamar da muka faɗa. Amma idan ya zama wani manufarsa ilzam, ya tilasta shi, to wannan sai zama ihraj ne. Ihraj kuma ba a san shi a musulunci, ƙurewa. Ba a san ka ƙure mutum, ka ƙure mutum so kake ka sa shi sai yayi. To idan manufar mutum ya ƙure ka ne, to wannan ko kaɗan bai dace ba. To idan mutum ya faɗa ne don ya ƙure ka, to ya halatta ka karɓa masa ko bai halatta ka amsa masa ba? Idan ya ce wane dan Allah imin kaza, ko saboda zumunci imin kaza, amma ya faɗa ne don ya ƙure ka, ba wani haƙƙi ba ne, ba wani abu ba, so yake ya ƙure ka, ya ka nuna masa bakka yi ba za ka yi ba, amma so yake sai ya ƙure ka. To aka ce na farko ka fara duba abin da yake da buƙata ɗin nan kai masa, wanda ya haɗa ka da Allah ko zumunci. Idan ya roƙe ka wani abu ne da yake haramun, to ko ya haɗa ka da Allah kar ka yi masa. In dai abin da ya roƙa ɗin nan haramun ne, to kar ka amsa masa. In ya ce as'aluka billahi, ina haɗa ka da Allah, ina roƙonka da Allah ka shiga shagon wane ko ka shiga gidan wane ka sato min kaza, sai ka ce tunda ya haɗa ni da Allah bari in shiga. Bai kamata ka yi wannan, tunda haramun ya roƙa, ko ya haɗa ka da Allah ba za ka yi ba, balantana zumunta, wanda baya halatta. Haka kuma idan ya roƙe ka wani abu da zai cutar da kai, kamar ya ce maka na haɗa ka da Allah ka raba dukiyarka da Allah ya mallaka maka gida biyu, ka ba ni rabi. In ka raba gida biyu ka ba shi rabi, za ka cutu ko ba za ka cutu ba? Za ka cutu. To shi ma wannan ko ya haɗa ka da Allah ba za ka amsa masa ba. Ko ya haɗa ka da Allah wannan, saboda in ka amsa masa wannan to za ka cutu. To haka duk wani abu da zai roƙe ka da zai cutar da kai, ko ya haɗa ka da Allah wannan ba abin nan ba za ka amsa masa ba, bai zama dole ka amsa masa ba.
Amma idan wani haƙƙi ne yake da shi a wajenka, ya ce as'aluka billahi an tu'tiyani haqqi, ina haɗa ka da Allah ka bani haƙƙina wanda ya wajaba a kanka, to a nan wajibi ne ka amsa masa, wajibi ne ka amsa masa, ka bashi haƙƙinsa wanda yake kanka. Domin akwai abubuwa guda biyu yanzu nan da za su rattabu a kanka. Na farko haƙƙinsa na wajibi, na biyu ya haɗa ka da Allah. Abu na farko haƙƙinsa ne na wajibi, ko ba komai wajibi ne ka bashi. Abu na biyu kuma ya haɗa ka da Allah ko ya haɗa ka da zumunci, to wannan ya zama dole ka bashi wannan abin da ya roƙa. To akan wannan ake ɗora hadisai da suka zo suna magana akan wanda ya roƙe ka dan Allah ka bashi. Akwai kuma hadisan da suka zo da maganar la'ana, to duk za mu zo mu yi magana akan su. Mal'unun man sa'ala bi wajhillah, mal'unun man su'ila bi wajhillah thumma yamna'u sa'ilahu. Hadisai ne wanda zaka ga kamar akwai iskali, amma in mun zo insha Allah za mu warware. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.